Ƙungiyar Boko Haram, wacce ta yi rauni matuƙa a 'yan shekarun nan, na ta sake farfaɗowa sannu a hankali a baya-bayan nan. Ayyukan ƙungiyar ya lafa matuƙa ta yadda za ka kwashe watanni baka ji labarin tashin bam ko kuma wani mummunan hari da ya hallaka mutane ba. To amma sai dai kash, ana murnan baƙo ya tafi, ashe yana bayan gari. Domin kuwa yanzu ƙungiyar ta Boko Haram ta dawo da ayyukanta ka'in da na'in. Ƙungiyar ta dawo da ayyukanta na rashin imani kamar dai da ta saba. Ko a makon da ya gabata sai da ta hallaka wasu sojoji inda ta yi musu yankan rago. Bidiyon dai ba kyan gani, inda da aka ga sojoji suna ta shirɓan kuka saboda mummunan ta'addancin da ƙungiyar ta yi. Ko a wannan Asabar ma da ta gabata sai da ƙungiyar Boko Haram ta hallaka manoma aƙalla mutum 50 a jihar Borno, wanda hakan ya kai adadin zallan manoma kacal banda sauran al'umma mutum 90 kenan a cikin watanni 3 da Boko Haram take hallakawa. Baya ga tashin bama-bamai jifa-jifa a ɓangaren midiya, wato kafafen yaɗa labarai, nan ma ƙungiyar ta Boko Haram ta sake dawowa da ƙarfinta. Tun bayan mutuwan Abubakar Shekau, kusan ba a sake samun wani wanda yake yawan fitowa kafafen yaɗa labarai yana maganganu akan ayyukan ƙungiyar ba, sai wannan matashi mai jini a jika ɗan Boko Haram wanda yake da shafi a kafar TikTok. Mamaki ma a wannan karo matashin martani wa shugaban sojojin Najeriya gaba ɗaya, Christopher Musa, a wata hira da ya yi da DW Hausa. Matashin ya kafa bidiyon Christopher Musa ya riƙa mayar masa da martani.
Jama'a su gane cewa sojoji suna nan suna aiki a kullum mu samu zaman lafiya. Wannan yaƙi ake, wata rana za a samu ganewa, wata za a samu faɗuwa, amma abin da ya tabbata cewa muna ci gaba kuma za mu ci gaba da aiki. Shugaban ƙasa ya ce mu tabbatar cewa mun gama da wannan abun da kuma duk shi yasa muke, shi yasa ka ga na zawo kwanaki muka zo tare da shi ministoci, NSA su ma suka zo, kowa yana muna addu'a, kowa na son mu samu ci gaba, kuma mun tabbatar cewa tare da ku, tare da jama'a za mu samu nasara. Ina murna sake zuwa Maiduguri. Maiduguri gida ne. Kowane lokacin zan zo Maiduguri yana faranta min zuciya cewa zan zo ga jama'a da suka nuna mana soyayya ko da muke zama nan. Abin da ya sa muka zo na farko, mun zo mu dubi sojojin mu ga yadda suke. Mun san cewa 'yan ta'adda sun samu kanmu a waɗansu wurare suka jiji muna. Abin da muke so mu juya wannan abin ya bari ya tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الجهاد عبادة وجعله من أعظم العبادة، بشرهم بإحدى الحسنيين إما النصر أو الشهادة، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Alhamdulillah, ina so in mai da saƙona ne ga shugaban sojojin Najeriya kenan, something Christopher waye waye ɗin shi ko, da kuma arnan da suke tare da shi da kuma mushrikan da suke goya musu baya kenan. Alhamdulillah, da farko dai zan yi maka kira kenan, shine ka tuba ka bar abin da kake yi, domin wannan aiki da ka ɗauka ba zai ɓullar da kai ba, domin wallahi ba za ka taɓa samun nasara akan wayanda suka ba Allah ba. Ba za ka taɓa samun nasara ba. Ba za ka taɓa samun nasara ba, sai dai za ka mutu da baƙin cikinka kenan. Na me? Ba za ka taɓa cika burin wayannan ɗaguten naka na wai kashe mu wai ka kawo zaman lafiya ba. Ai ba za a taɓa zauna lafiya ba idan har ba a bar shirka ba. Ba za a taɓa zauna lafiya ba idan ba a bar tsari na demokradiyya ba. Ba za a taɓa zauna lafiya ba in dai ba a komo Alƙur'ani da sunna ba. Ba za a taɓa zauna lafiya ba idan ba a bar barna a ban ƙasa ba, kamar na shirka babba kenan. Alhamdulillah, saƙon da zan miƙa maka ɗin shine, bari in ɗan tunatar da kai ko ka manta ne. TY Buratai ma ya zo ya yi, ya gama, ya wuce, har yanzu muna nan. Wannan na biyun ma ya zo ko ya faɗo daga jirgi ne, na biyun na bayan Buratai ɗin, sai kuma wani mai kaman alade ɗin nan shi ma ya zo ya wuce, sai kuma kai ka zo, kai ɗin ma ba za ka wuce lokacin ka ba insha Allah ta'ala. Kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya kaskantar da kai, kuma wamma da shakka akan Allah subhanahu wataala sai ya kaskantar da kai tare da kai da sojojinka da kuke yaƙar addini. Domin sojoji mu ban ma da shakka a kai akan cewa sojojin Najeriya, duk wani soja ne da yake kare dokar ƙasa ko kuma wanda yake taimakawa wannan tsari na demokuraɗiyya, ko da malami ne wanda yake jan ayoyin Ƙur'ani yana fassara su san ran shi, to shi fa ba musulmi ba ne, arne ne. Saboda haka kai ma Christopher arne, mushiriki, tagut, duka wannan matsayin ne na baka. Kuma haka ne matsayin ka ma, kai mushiriki ne. Domin me?
Burinka ka kawo wa ƙasar kafirci zaman lafiya. Ai ba zaman lafiyan ba hannunka yake ba, hannun Allah yake, kuma ba za a taɓa zauna lafiya ba in har ana kafircin nan. Yanzu ana so a wawaitar da tunani mutane wai sai a ga kamar mu ba akan addini muke ba. Mu addini ne muke na Allah. In mutane suna so su zo su yi addini, in ba sa so Allah bai kallafa mana sai mun jawo su lallai mu ce musu sai kun zo kun yi addini nan. A'a, Allah ya ce mana mu kira, in su ƙi su zo mu bi ta kansu mu wuce kawai. Shine kawai mu kira, an kuka yi ku zo sai mu wuce ta kanku kawai. Saboda haka wannan abin da kake wasa ne, saboda duk wani propaganda da zaka ba da news wallahi ƙarya ne. Har yanzu muna nan lafiyar mu kalau ne, shekara 15, 17 ba har yanzu akwai ba. To ka jira nan da shekara 100 ma har ɗanka ma in zai zo ya shiga wannan general na soja sai ya zo shi ma ya shiga, za a buga da shi, saboda mu ma akwai yaran mu suna tashiwa. A wannan dai sako ne zan baka taƙaice. Sako na biyu kuma daga ga arna ƙanana wayanda suke bin ku kenan. Haba ya kai soja, kai da ba baka salarin da zai ishe ka ka ci abinci ba, kuma zaka je ka mutu kan kafirci, zaka mutu kan kare ƙasa fa kake maganan kare ƙasa fa, kare wata doka fa, sai ka ɗauki alƙawari akan zaka kare duk abin da ya zo da constitution da demokradiyyar nan fa. Ko gaskancin nan bai ishe ka ba? Eh, ko kaskancin nan bai ishe ka ba? Ka tuba kai ma ka bar aikin ka na sojanci, ka zo ka ba alƙur'ani da sunna. Ka tuba, dukan ku ku tuba. Ya sauran mutane yan gari kuma akwai wanda zai ce yanzu mu muna kashe yan gari, mu je wani kasuwanni mu kashe yan gari ko wani abu ne. To kai ma gashi naka saƙon. Wayanda yanzu su suna ce da yan gari ne za su haɗa kai yan gari su taimaka musu su yaƙe mu. Yan gari in mun zo za mu ce musu sannun ku ne, kashe su za mu, kashe su za mu, kuma wallahi jinin su ya halatta, kuma mun kashe baƙaƙen arna ne, domin me? Suna taimakawa kafirci ne duk da shirkan da suke yi. Saboda haka wannan saƙo ne a taƙaice ne na tura maka kai shugaban sojojin Najeriya. Abin ba za ka iya ba ne, ba za ka iya ba ne. Sojojinku za su yi ta mutuwa ne a banza, za su yi ta mutuwa ne suna tashi kawai ana banka su wuta. Saboda ba ma da shakka akan haka din, ban ma da shakka, sai dai in dai su tuba. In suka tuba suka zo suka karɓi alkur'ani da sunna, shikenan. Amma yanzu kai soja da kake wanda izala ta tura ka, kana gani kai ka taɓa jin aikin addini wanda aiki ne na Allah, wanda kai kristan ma yana ciki, wanda bai da addini ma yana ciki, kun zo kun haɗu gaba ɗaya kan littafi ɗaya. Yanzu kai in an ce maka addini kake kariya ko al'umma manzan Allah kake kariya, ko yaudar ka bai ba? Ai in an ce maka kai al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to bi ne kake yi, to kana ciki. Saboda haka ku daina ruɗan kanku. In dai a yaƙi a dangane da mu ne, Jama'atu Ahlus Sunna lid da'awati wal Jihad ko da kuke cewa Boko Haram ba, wallahi ba a ma fara shi ba fa. Al'ana ja al-qital, al'ana ja al-qital, yaƙi ba yanzu ma aka fara, yanzu ma aka fara, yanzu ma aka fara. Kuma saƙo na zuwa ga 'yan uwana masu akida, hakikanin gaskiya da akwai wani abin da haka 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 idan baka fahimce shi ba haka haka ne. Saboda me? Idan kana ganin yawan sojoji da adadin tankokin yaƙin su da adadin sojoji yanda suke yawan su da komai, so sai ka dan in kana da shakku akan addini sai ka fara jin Qur'anin nan baka fahimce, sai ka fara jin wata shakka ko wani abu. Wallahi ƙarya ne. Duk yawan su nan na rantse ma da Allah gaba ɗayan su ba wanda baya tsoron mutuwa, dukkan su matsorata mutuwa ne. In ba rai ba, in ba rayuwa ba, ba abin da suke so. To haba kai ya yan uwana mai aqida, kai da kake da aqidar inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillah, kana da wannan cinikin? Ko ka manta da abin nan cinikin Allah ne? Ko ka manta ne? Ko ka manta da faɗin Allah subhanahu wataala ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayni, shin akwai abin da suke jira muku ne in ba kyawawa guda biyu ba? Allah ya kira su beautiful things. Imma nasru aw shahada, ko kuma ku samu nasara ku ci garin su ku yi hukunci da alkur'ani, ko kuma ku samu shahada. To kuma ku ba me kuke jira musu? Wa nahnu natarabbasu bikum, mu kuma muna jira ma arnan duniya. Haka zan ce muna jira ma arnan duniya an yusibakum Allahu bi azabin min indihi, ko muna jira muku azaba daga Allah, talaucin nan, crisis din da kuke ciki, fitinan nan, au bi aidina, ko kuma a hannunmu mu yayyanka ku mu tattake ku mu ƙone kayan ku mu fita. Bai wuce wannan ba kawai. Alkur'ani ne ga can ai. Kaga ba ma da shakka akan haka. Saboda haka ba za ku samu nasara kan mu ba. Kai Kristo ba gwanda ka tuba. Wallahi da kai din da sojojin ka na America da yan duka sojojin arnan nan gaba ɗaya ka haɗa su guri ɗaya, Dukkan ku ba ku wuce gidan gizo-gizo ba, in ji Allah. Masalul ladzina takhazu min dunillahi awliya ka masalil ankabuti takhazat baita wa inna awkhana albuyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Dukkan ku fa gaba ɗayan ku wanda kuka riƙe wani ba Allah ba, ba ku kai gidan gizo-gizo ba, in ji Allah. Yanzu kai gidan gizo-gizo ne za mu ji tsoron ka sai mu bi kafirci mu bar Qur'ani akan gidan gizo-gizo. Ka yi tunani fa, gidan spider ba ku wuce haka ba, ba ku samu nasara kan mu. Wallahi gwanda ka tuba, kai ma ka tuba ka zo ka ba addini. Amma yaƙi ba yanzu ma muka fara, billahi azim yanzu muka fara, yanzu muka fara. Ku dan jira zuwa ɗan lokaci kaɗan za ku ga yadda garin naku zai koma. Ban ma da shakka sai ko ina ya karɓi wuta a cikin Najeriya nan insha Allahu ta'ala. Wannan sai dai ku mutu, har da Nijar ma, har da Kamaru, har da Chadi, dukkansu su jira. Ba mu za mu yi ba fa, Allah ne zai azabtar da ku. Alhamdulillah.